Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure namu mai albarka, ko kuma dai in ce muku wannan makaranta tamu mai albarka. To, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, da masu miƙa mana da godiya da addu'a da comment da abubuwa duka. Ubangiji kowa Allah ya bashi dukkanin abubuwan da yake so na alkhairi. Kowa akwai abin da yake ji yana tsoro a ran shi, ya Allah ka nisanta shi da shi dan haske irin na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ‘yan uwa, mun ƙara dawo muku dangane da abin da ya shafi wannan ilimi na ilimin ɗan adam, na fannin ɗabi'a, na fannin burji. To dama mun gaya muku cewa wannan duk kowace rana idan mun je ƙarshen tauraro, mukan tsayawa mu ba da lokuta na tambayoyi, domin kowa akwai abin da ƙila yake ɗan shigan masa duhu, domin kamar fannin addini ne, wani za ka ji tambayar shi kan alwala, wani kan tsarki, wani kuma yana iya zuwa ya yi addu'a, ya yi tambaya akan bawali. To saboda haka wannan dukkanin ita tambaya akan abin da ake abu ne mai kyau, kuma dole mu tana sa mu muna jin daɗi, domin shi ne yake nuna cewa alamun ana sauraron ka ko ana jin ka. Babu haushi sai dai jin daɗi. A cikin wannan lamari namu wanda muke muku bayani akan shi dalla-dalla, wannan tauraro na Dalwu wanda Allah ya bamu ikon kammala shi yanzu za mu shiga hutu. To wannan mutane da yawa sun kira mu da tambayoyinsu, waɗanda kuma sun ce mana, muka ce su saurare mu a wannan kafa ta tamu mai albarka, za su ji amsa tambayoyinsu. Dalilin yin faɗa a nan ya fi amfani, saboda wani yana jin wannan abun a ran shi amma bai kai ya ce to meye dalili ko meye ya sa. To wanne ya ƙarfin hali ya tambaya, ya taimaki kanshi kuma ya taimaki wasu. Wataƙila amsar tashi sai ta amfanar da wani, kaga shi ma ya samu lada. To ‘yan waɗanda za mu ɗan iya amsawa daga ciki, tambayoyin suna da yawa, wataƙila za mu amsa kaman biyu ko uku yanzu. Ɗaya tambayar shi akai ya ce, to malam, akwai wani abu da yake ɗaure mun kai. Misali sai a ce mutum nari ne, ga irin sana'un da aka bashi ya je ya yi a wani wuri, ko kuma irin abubuwan da aka karanta masa. To wani kuma sai a ce mishi shi hawa'i ne, ga irin abubuwan da ya kamata ya je ya gabatar da su. Wani kuma sai a ce shi ma'i ne, amma sai ya je ya gabatar da su kuma, amma sai ya ce yana samun matsaloli. Kaman wani turabi ne shi, wannan wanda ya wannan tambaya malami ne shi ma mutafannini na ilimi. To shi yakan fitarwa, amma ya ce ana ɗan samun ƙorafe-ƙorafe da wannan ƙalubale. To gaskiya mu wannan karatu iyakaci abin da Allah ya fahimtar da mu muna gaya wa mutane. Babu yanda za a yi ka tambaye mu kan abin da muka sani mu ɓoye ma, da mun ɓoye shi ba dafawa za mu ci ba. To saboda haka babu abin da ya fi cancanta irin ga mai nema in ya tambaya a sanar da shi. To za mu zo da amsoshi waɗannan a yanzu a dunƙule, a jimlance, amma karatuttukanmu da za mu zo da su, wannan abubuwa ne wanda zai amfani kowanne ɗan adam. In ka tsaya ka saurari wannan abu, haƙiƙatul amri za ka ji daɗi kuma za ka amfana kuma za ka ƙaru da wannan abu. To tashi na farko, shi abubuwan da suke sa mutum a ce shi nari ne kuma ya je ya dinga yin sana'a ta nari ya ga yana asara, akwai dalilai ƙwarai. Dalilan shine yana jikin harufansa. Abin da yasa ake samun wannan matsala za mu zo da ita a karatunmu na gaba, amma a jimlance ba abu ne mai wahala ba, za mu ba da amsoshin. Amsoshin shine ana amfani da haruffa ne na sunayen mutum, a nan ne ake samun waɗannan matsaloli. Za ka ce wa mutum ga ɗabi'arsa, ya je ya hukunta ko ya yi biyayya ko ya je ya yi waɗannan abubuwa kurfa kurfa kurfa. Duk abin da ka gaya masa wallahi ya yi iyakacin gaskiyarsa. Addu'a ce, roƙon Allah ne, sunan Allah ne, ayan Alƙur'ani ne, abin da duk ka gaya mai zai yi, amma kuma sai ka ga abin yaƙi. To wannan shine babban matsalan, akan haruffa ne wanda suke ɗamfare ko kuma suke a jimlance da sunayen mutum. To su ne suke kawo irin wannan. Saboda haka a saurare mu a karatuttukanmu da za mu zo da su, akwai fannin irin waɗannan wanda me ma yake kawo matsalan ɗabi'ar gaba ɗaya, sannan me yake kawo akasin a cewa mutum kaza ne yayi kazan ya ƙi, sannan kuma menene yake sa a ce mutum ma'i ne ya je yayi sana'ar ma'i ya ta asara. Wannan abu ne mai kyau kuma abu ne mai muhimmanci. To mun gaya muku cewa lallai za mu zo da wannan a karatunmu na gaba. Saboda haka mai wannan tambaya, ka kwantar da hankalinka.
Amsoshinka za ka same su cikin kwanciyar hankali. Abu ne mai kyau tabbas. Insha Allahu ranar da muka kai ƙarshen karatun wannan burji na hutu da za mu shiga yanzu, waɗannan abubuwa masu sauƙi ne, daga ɗaya bayan ɗaya za mu dinga ba da su har illa abin da Allah ya sa muka kai ƙarshen fahimtar mu, sannan mu zo da kuma wani sabon topic ɗin akan abin da ya shafi wannan ɗabi'a. In Allah ya so ya da ba za mu bari ta ba, saboda asarar da mutane suke ta tafkawa a faɗin duniya akan siyasa, akan sana'ar manja, man gyaɗa, fetur, kai dukkanin wani abu na duniya da kare na wani sana'arsa ne. Sai da haka dole ne, tunda mun ce mun ji mun gani, za mu ta zuwa da wannan abin insha Allahu kamar haka. Sai ku saurare mu kuma a karatukan mu na gaba in Allah ya kai mu.